الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب يعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Amma ta'malun. Allah ce qad nara taqallabu wajhika, muna kallon jujjuyawarka akan a canja ma alƙibla, kamar yadda na faɗa ran nan. Allah subhanahu wata'ala duk sanda manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu wanda a addini annabi ke so a sa abin, sai Allah ya ɗauko abin ya saka shi kuma i gaya wa annabi, ka gaya al'umma ka ga abin da kai ni kuma ga abin da nema, dan Allah ya fito da ƙadarin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kaga wannan ɗaya kenan. Aka ce jujjuyawarka tun daga kan annabi Adam. Allah subhanahu wata'ala da ya ƙirƙiro annabi Adam, ai ya ɗauko sirrin hasken manzon Allah sai manna shi a jikin Adam. Don me ya manna shi a jikin Adam? Don annabi zama taƙalluba, ya juya daga wannan mahaifa zuwa wancan mahaifa, daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso. Shi sa malam mai muwahibul ludanniya ya kawo annabi ya bi tsatsan ko kuma ya bi mahaifar uwa 1500, ba wacce aka same ta ta taɓa yin zina. Uwa 1500, an gane, ba wacce ta keto hanyar zina. Shi sa duk auren da za a sai Allah ya ce Jibril nemo yarinyar wacce wani namiji bai taɓa mata haka ba, dan a kiyaye martaba annabi Muhammad. Duk inda zai shiga sai Allah ta ce ya tangade. To yasa nan an yi maganganu da yawa, malaman tauhidi sun yi magana, malaman shari'a sun yi, an gane. Muna ganin jujjuyawar ganinka fi sama, cikin sama, an gane. Allah subhanahu wata'ala ce to za mu juyar da kai alƙibla tardaha wacce kai ya Muhammad za ka yarda da ita. Alƙiblan ma sai da manzon Allah Allah ya ce wacce za ka yarda da ita, to ita za mu fuskantar da kai akai, wacce ce? Shine Baitullahi haram, an gane. To shine Allah subhanahu wata'ala alan ya ce muna ganin jujjuyawar ganinka, wato don mu canja ma alƙibla. Muna ganin jujjuyawarka a cikin wannan shashi zuwa wancan shashi, duk wanda ka ɗauka yayi. Allah ka samu dace. Allah ya ce fa walli wajhaka shaɗara la masjidil haram, ya annabi Muhammad, fiskantar da fiskar ka tsagin masallacin harami, an gane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa annabi da ya kallaci alƙibla, to duk inda mumini ke a duniya wannan alƙiblar ita ce alƙiblarsa. Da zai kalli wata ba wannan ba, in yi sallah, sallah ba te ba. In ka ga sallah ta yi kamar yadda na faɗa, sai dai idan baƙo ne ije gari bai san alƙibla ba, duk inda ya kalla sallah ta yi dan kan lokaci fice masa. In ya yi ta akwai lokaci aka gaya ma kayan sallah a yamma, ai ga alƙibla nan gabas, inda lokaci isa ka sallah, in ba lokaci sallarsa ta yi. To kaji, to shi sa a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce da annabi ga inda zai, an gane. Wa innal ladzina utul kitaba, kaga wa'anda aka ba su littafi shine Ahlul kitabi, aka ba su at-taura da injila da zabura da sufi Ibrahim, ya alamuna, Allah ce sun sani annahu al-haqqu min rabbihim. Wannan abun duk da ake faɗa na Qur'ani gaskiya ne daga ubangijinsu. Wa mallahu bi ghafilin, Allah ba maraukani ba ne, amma ya amalu na gabarin abin da kuke aikatawa. Ma'ana duk abin da kuke aikata na fili na ɓoye, mai kyau mara kyau, Allah yana sane da shi. Kuma akwai ranar da Allah zai ɗauko shi itashe ka idawo ba da wannan abin da ka aikata, ko kana so ko ba ka so, kuma akan sa za a yi ma hisabi. Allah ka samu dace. Na'am.
Na? Amma ya amaluna shi na faɗa shine abin da kuke aikatawa, Allah zai tashe ku ran alkiyama ya nuna muku. Kuma kamar yadda aka sani, ba Allah yana hisabi ba, Allah shi yake hisabi da kansa. Annabi Muhammadu alaihi ai ya ɗarso hisabin, ya ce ya rabbi, ka ban hisabin al'ummata a hannuna, a ce duk al'ummata ni manzan Allah ni zan mata hisabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka dama farko sai ya ce Allah, ina son tambayi wani abu. Sai Allah ce menene? Duk abin da yake duniya da wannan yake gona duka naka ne, menene kake tambaya akai? Yace Allah, so nake al'ummata ka ban hisabinta a hannuna. Kaji yanda ya ce. Sai Allah ya ce masa menene kake tsoro? Ice ina tsoron ka al'ummata ta kunyata a gun al'ummai. Sai Allah ce in dai wannan ne ba zan kunyata al'ummaka a gun al'ummatai ba gabaki ɗaya. An gane? Yawwa, ba zan kunyata al'ummaka a gun al'ummar da suka riga ku zuwa ba. Dama duk abin ai akan nan yake.
Wannan shi ma wannan ɗaukewa yake.
Ka Allah ya yi nufin ba zai kunyata wannan al'umma ta manzon Allah a gun al'ummatai ba. Yace ya rabbi, ya za a yi? Ce ni zan musu hisabi, saboda hisabin Allah, idan Allah ya ne mutum ɗaya, ine wa duk mutanen da suka zauna a duniya hisabi. Kaji hisabin Allah ba hisabi ne irin na mutane ba, a ce zo kai me ka aikata, shige kai ma zo, a'a. In Allah ya ne wannan to ine wa kowa, ine wa mala'iku, ya ne wa annabawa, ya ne wa aljanu, ya ne wa dabbobi, ya ne wa ƙwarika, ya ne wa bishiyar da reshen ta iso ki bishiya, ita ma ana mata.
Ke
An gane ai, ba wannan ba wannan ba ai was duk inda Allah ya ce zo kai, to ana kowa ne. Sai Allah ya ce zan rufe asirin al'umma ka kamar inda na rufa musu asiri a duniya. To kaji, mu muna cikin rufin asirin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Allah. Sallallahu alaihi.
Allah subhanahu wata'ala ba zai kunyata al'umma annabi ba, ya ce zan musu hisabi irin wanda ba za ka ji kunya a gunsu ba, ba za su kunya a gunka ba. Kuma wata al'umma dama ba ta san al'umma ka ba, ko ba za ta sani ba. An gane muku al'umma manzan Allah wace al'umma ce ba mu sani ba? Mun san kowace al'umma, kowace mun santa. An gane ai, kowace al'umma mun santa, mun san tsarinta. Tun da kan Annabi Adam, duk wani annabi da i zamani da al'ummarsa mun san annabin, kuma mun san zamanin da wannan annabin ya da al'ummarsa, kuma mun san babu annabin nan da mahaifinsa, an san kuma duk rayuwar da suke gaba ɗaya, kuma shin an hallakar da al'ummarsa ko sun tsallake, wani irin aiki suka aikata, duk Ƙur'ani ya gaya mana. Shi sa mu al'ummar manzo Allah muka san komai da komai, ba kamar sauran al'ummai ba ne.
Allah.
An gane ai. To wannan shine. To shi sa Allah subhanahu wataala ya mata hisabin, sai ka ga da Allah ya ce kai ya ka aikata kaza, sai ka ganka a lokacin da kake aikata zunubin kajiyar da Allah yake hisabinsa. Da ya tambaye ka sai ga shi kana aikin ba musu. Sai ya gama Allah ce me yasa ka aikata haka? Ban hana ka ba, na aiko habibi Rasulullahi ya zo ma da Qur'ani, na ce kar ai kaza, kai ai kaza, me yasa ka aikata?
Sallallahu alaihi.
Sai ka ji kai akan ka dan wuta ne. Sai Allah ce ma to a duniya ni na rufe asirinka, kuma annabi na ce baya so al'ummarsa su kunyata a gun al'ummatai. To yadda na rufa ma asirin nan a duniya, to a nan ma zan rufa maka asiri saboda alƙawarin da ne wa habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Sai Allah ya rufa mana, sai a ce shikenan, a ba shi certificate, a ba shi pass, ya tafi aljanna, ba tona tona ba hisabi. An gane ai. To kaji, na'am. To shi sa Allah subhanahu wataala ce duk abin da kuka aikata ni ba mai rabkana ba ne. Wa man la bi ghafilin amma ta'malun ya amalu. Allah ce ni ba mai rabkana ba ne gabanin abin da kuke aikata na fili ko na ɓoye, mai kyau ko mara kyau. Na'am.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Malamin Allah ce wala in ataita alladhina utul kitaba, Da za a zo da duk wata hujja bi kulli ayatin, a zo da duk wata hujja da duk wata aya a tattaro da ita a bai wanda suke da ilimin attaura da injila, a ce ƙur'ani ya ce kaza, ƙur'ani ya ce kaza, ƙur'ani, to ba su yarda da wannan abun ba. Ba za su taɓa bin alƙibla ta la ilaha illallah ba. Domin ta la ilaha illallah ka faɗe ta za ka yi istiqama. In ka faɗe ta ba faɗar ba, daidaito akan me ta ce ka yi, me ta ce kar ka yi. Ka ji dalili. Misali, idan wannan ne a Fir'auna da ya kori Annabi Musa, Annabi Musa da ita bije dawo, me faru? Ai ya zo yana kira daga ina ya Haruna, da ya ce Allah ina so a ban wani mataimaki, ya ce kuma ga Haruna ɗan uwana, Allah ya sanya shi annabin. Haruna, Annabi Haruna a lokacin da aka ba shi annabta ba ina ba da Fir'auna, yana Fir'auna fifita haka, can kuma gashi an ba shi annabta ba ta zo hannunsa ba ne kawai. Annabi Musa tun daga nesa a kwarin Baitul Maqdis yake cewa ya dan uwana Haruna, ya dan uwana Haruna, yana fada Fir'auna sai ji iska tana kama muryar dan uwansa Annabi Musa. Sai ajiye maficin ya ce ya mai mulki ina zuwa. Yana tafiya ina ya Haruna ina ya Musa, suka haɗa kan suka kan dandali, suka rungumi juna. Ya ce to na roƙi Allah ya sanya ka a cikin mai ba taimaka mu. Sai ce ya baka annabta ma manzanci, ni da kai ya aike mu gun Fir'auna. Sai ce to kaga yanzu na taso daga gaban Fir'auna a fifita nake masa. Idan yanzu muka je ni da kai gaban Fir'auna, ka ce ni ma annabi ne, zai ce kawai kulle kulle muka yi. Zan koma bai san na zo gunka ba, in je in zauna gabansa in nema fifita, sai ka ce da ni a gabansa Allah ya zaɓe ni annabi, sai in ajiye maficin sai in biyo ka, sai mai marar dubu. Yace to ai haka kaga hikima ce wannan ta Annabi Haruna. Saboda haka Annabi Haruna idan fa da Fir'auna yana mafifita haka, sai ga Annabi Musa ya zo. Yana shigowa Fir'auna ya kallar ya gane wannan yaron ɗan nan na ne da ya kashe mun kibdi ya gudu, tunda shekararsa 40 a gaban Fir'auna shi Annabi Musa. Ka san ko ai ba kamar da zai bace masa. Yana zuwa sai ce ya kai wannan mai mulki, Allah fa ya aiko ni, ya aiko ni Haruna, Allah ya ce kai ma annabi ne, taso ajiye maficin. Sai ajiye. Sai Fir'auna ya ce to haka kuka shirya? Ya haka kuka shirya? Yace ba shirya muka ba, Allahu ne ya aiko mu gaba ɗaya. Sai ya ce da Musa kana da wata hujja? Shine can Allah ke cewa izhab ila fir'auna innahu fa ka tafi gun Fir'auna ya Musa, ina da jiji da kai, ina dagawa, in ka je fa qul hallaka ila an tazakka, ka ce Fir'auna zaka tsarkaka, wa ahdiyaka, in ganar da kai, in shiryar da kai, ila rabbika, izuwa Ubangijinka, fa takasha, har ka ji tsoronsa. Da ya je gaya ma wannan ya ce ina hujja? Ya ce akwai hujja guda biyu. Annan Musa haka ya hujjar farko haka da hannunsa na dama, i cusa shi ƙarƙashin hannunsa na hagu, da izaro hannunsa i haka hannun yadda ka san hasken rana ɗau i kashe idon kowa abu. Fir'auna haka ya rinka yi, Fir'auna haka ina karewa, kuma hannun Annabi Musa ne. Allah ce ba tare da ta cutar da shi Annabi Musa ba. Sai ce wannan hujja ce, duk wanda yake nan kuma na baku labari bai isa an gane bai sai gani ba sai nan da me ba zai gani ba sai nan da kwana 3. In yana so ya gani sai dai kalli tsakiyar farin hannuna nan, duk wanda ya kalla sai ganin sa ida masa, duk wanda ya kalla sai ganin sa ida masa. Shi kansa Fir'aunan duk taurin kan nan nasa sai da ya kalli tsakiyar tafin hannun Annabi Musa ganin sa ida masa. To kaji sai ce wannan ce hujja ka ce sai kuma me? Sai ce sai wannan ya riƙe sandarsa, ya ce ita ma hujja ce, sanda ce bai ce a'a tsaya ka sai kafa ta a ƙasa. Da ya girgiza ta sai ta reshe uku, wannan ya fita inibi, wancan roman, wannan dabino. Yace duk wannan kenan kuma ici kuma zai ƙoshi, kuma akwai ruwa a jikinta, akwai abinci a jikinta. Sanda Annabi Musa aka ɗinka tsinkar dabinon ana ci ana sha. Fir'auna ya ce a kuma za ta koma sanda, da ya kama ƙasan ta ya girgiza sai ta koma sandarta. Ya ce wannan ta neman aiki da yawa. Ya ce kuma sannan ka ga da ya cilla ta sama sai ta dire, Ya ce taho, tana towa Annabi Musa ya ce canza kala, sai ta koma mucijiya. Ta rinka walwala haka tana fasa kai, ta zo gaban Fir'auna. Ta fasa kai, ta buɗe kai, ta buɗe kai. Fasa kan da take ba wai irin na wannan macijin ba ne. Faɗin fasa kan zai daga wannan dirka zuwa wannan. Ka san ko don rashin tsoron ka ai kai. Shi kansa fa ga ta zar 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 zai ce to kama abaka. Ka tawo kansa ta riƙe shi. Annabi Musa ce yaki ta wazar ikama ta sai ta koma sanda. Shine fa arahul ayatul kubra. Allah ya ce muka nuna Fir'auna ayoyi manya manya.
Allah.
Kaga da Allah ya kaddara zai musulunta zai karɓa, amma me yayi? Fakazzaba, ya ƙaryata, ce ƙaryar wannan fa ƙarya ce. Wa asa isa ba Allah kuma adabara, sannan juya baya ya sa a ci gaba da waccan ɓarnar tasa. To kaji shi sa Allah ne yake cewa idan ka zo musu da hujja, kowace irin aya, kowace irin hujja, ba za su taɓa yin imani da kai ba. Saboda annabi yana kwaɗan ya ga ya ja waɗannan mutane su karɓi la ilaha illallah. To shi ne Allah ce idan ka je musu da kowace aya, an gane, ba za su bi alƙiblarka ba. Wa ma anta bi tabi'in qiblatahum, kai ma ba mai bin alƙiblar su ba ne. An gane. Sa Aba Jahal suka yi ƙungiya suka zo gun manzo Allah, suka ce tun da mun fahimci kana so abota Allah naka da yake a ɓoye, dan kai Allah ka Allah babu ne, babu shi. Ai kamata a ce dan fito haka ka rinka zuwa da shi kana nuna mana, ka ce ai ga tsarinsa. In ka dan nuna mana shi za ku jin daɗi. Mu kaga yanzu in ka za mu ce ma gashi, za mu nuna ma Lata, Uzza, Hubal, wani kuma zai ɗauko takalmi in nuna ma. Wasu za su haɗa wuta ce gata, wasu rana za su je su kalla ce ita ce Allah. Kaga duk wannan hujja ce, amma kai abin da kake nuna babu, an gane ai kai Allah babu kake nunawa. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake cewa kai ba mai bin alƙiblar su ba ne, su ma ba bin alƙiblar sai suka ce to abin da za a yi yau mu bauta ubangijin naka duk da ba a ganin sa, mun yadda mai ta dungure dungure akan iska, kai ma gobe ka bauta ubangijin mu. Sai Allah ya turo Jibril, qul ya ayyuhal kafirun, Allah ce ka ce musu ya ko nan kafirai, la a'budu ma ta'budun, ni ba zan bauta abin da kuke bauta ba, wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba masu bautawa abin da nake bauta ba ne. Har zuwa ƙarshe Allah ya ce ka gaya musu lakum dinukum, addinin ku na gare ku shine kafiri, waliya dini, addini na na gare ni, wa huwal islam, shine musulunci. Allah ya ce ku je ku riƙe naku, ni ma a riƙe nawa. Su so suka yi a cakuɗe ɗaya ne, a yau abota Allah annabi, gobe abota Allah su. Kaji wasu masu wayo, wani wayo ne suka shigo da shi, an gane. To kaji dalili. To shine Allah subhanahu wataala a nan ya ce kai ba za ka ba alƙiblar su ba, su ma ba za su bi taka ba. Wa ma ba'dhum bi tabi'il qiblati ba'd, su ma a kansu Yahudawan da Nasara ba masu ma alƙiblar juna ba ne, ba wanda yadda da a cikin su. Su Nasara sun ce Isa ne dan Allah, wa qalat yahudu Uzair billah, su kuma Yahudawa suka ce a ai ba Isa ba ne, annabi Uzair shine dan Allah. Duk Qur'ani ya gaya mana wannan. Dan me? Dan Alqur'ani ya gaya mana cewa da wa'ancan da wa'ancan duk yan wuta ne gaba ɗayan su. Da Yahudawa da Nasara ba su ɗauki Allah guda ɗaya ba. Shi sa duk gabaki ɗayan su Allah ya tattara ya musu kuɗin goro, ya ce wa'ancan sun ƙaryata wa'annan. Dan Yahudawa sun ce ku fa Nasara ƙarya kuke, ba ku, mun gano ba ku da addini. Su ma suka ce kuma ba ku da addini. Allah ce duk gaskiya suke, amma gaba ɗaya gaskiyar tasu wuta za ta kai su. To kaga ba mai gaskiya a cikin su. To shi sa Allah yake gaya manzo Allah ba za su taɓa bin alƙiblar ka ba, kai ma ba za ka bi tasu ba, kuma a junansu ma ba su yarda da alƙiblar junansu ba. Bari a ce zo su haɗa kai, ba wannan. Allah subhanahu wataala ya ce amma ka gaya muminai idan suka sake suka bi alƙiblarsu bayan abun da izo maka nan dangane da ilimi, an gane, Allah ya ce to kuna daga cikin wanda kuka saki hanya, ga hanya ta la ilaha illa ta istiqama, sai aka bar ta sai aka yi na sakin hanya kuma shine zalunci. To shine sai Allah ya ce to a gaya masu imani Kada wani a cikinsu ya sake ki kauce wata hanya in ba wacce ka je da ita ba, shine ɗariƙar Allah mustaqa, ita ce tabarkin Allah madaidaiciya, shine la ilaha illallah. An gane ai? Yawwa, na'am, na'am, ai an yi eh haka ne ko? Yawwa, na'am, an kai kallo kake.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
To Allah subhanahu wataala a nan ya ce, kaga waɗanda aka ba su littafin Attaura da Injila da Zabura da sauransu, ya arfuna sun san shi kama ya arfuna abna'ahum, sun san Annabi Muhammadu kamar yadda suka san abna'ahum, ƴaƴan cikinsu, domin tun kan manzon Allah izo suke karanta siffarsa, suka san annabi da siffofinsa da kamanninsa da komai nasa.
Sallallahu alaihi.
Amma me da ya zo sai suka ce ba shi ba ne. An gane ai, dama abin da suka faɗa kenan. Su sun san zuwan manzo Allah, Attaura ta ka siffar annabi, Injila ta ka annabi, Zabura ta ka annabi, Sufi Ibrahim ya ka annabi, littafa duk sun kawo siffofin manzon Allah da kamanninsa da yadda zai zo da komai nasa. A mun gani ba, in ka ɗauki wancan kisar ta safar annabi, ta tafiyar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ai kaga a wannan kisa in ka duba, ai me bai faru a cikinta ba? Ba abin da bai faru a cikinta ba. To dama abin da ake buƙata, an ce wannan nasi ya zo, to ka tsaya kallaci wannan nasin da idan basira. To kaga ai lokacin da aka je gun wannan malamin, ai ya gaya musu, ya ce shi ya san annabi, ya ce fiye da inda iyayen annabi ba suka san shi. Sai Abaja ce ƙarya kake, ka taɓa gani ka san mutum fiye da iyayensa? Ya ce na san wannan fiye da iyayensa. Shekara ta 135 ina gwagwarmaya da Attaura da Injila, in ga siffarsa in goge, kamanninsa in goge, in na ci gaba sai sunansa da kamanni kuma tashi, har na gaji na ƙyale shi a haka. Sai wannan bai sai ya ce da Abajal haka, sai Abajal ce to tsaya, ya sunansa? Sai ya ɗauko Attaura, sai ya buɗo babu sunan annabi, ice ka ganin muna ce ma Ahidu, muna ce masa Barakalil, muna ce mai Himɗaya, muna ce masa Muhammina, muna ce masa Rambazu, muna ce ma Mazumaz, muna ce ma Bab Bab. Kaji abin da ya faru. Sai bai hude, sai Abajar ce ƙarya kake, sunansa Muhammad bin Abdullahi. Sai ce ai ku jahilai ne, ba ku da littafi, ba ku da littafi guda ɗaya a hannunku wanda wannan littafin yake karantar muku da shi, ku da ba ta ba ku littafi ba. Sai ce kuma wannan shine rabonku a duk annabawan Allah, shi kadai Allah ya ba ku. Ba Yahude ne fa yake gaya Larabawa haka, abin kunya. To ya za ka ce ka san shi fiye da mu? Sai ce ba mu ba ku labari, ku tashi wanne fi kowa gajarta a nan. Abajan sai ya tashi Walidi ibn Mugira, ya ce ga wannan, dan ya nuna musu ya san annabin fiye da su. Shi sa ma Allah ce sun san annabi fiye da inda suka san ƴaƴan cikin su, dan kan sa ya ɗan sun karanci annabi, sun ga komai yawan da Allah. Ya tashe shi, ya kalle shi, sai ce wannan ka tasa? Ya ce eh. Bai san sunan manzo Allah ba, sai sunan sa na Attaura da Injila da Zabura da ya karanta. Ya ce ya mazu maz, ba dan sa ka aiki ba, miƙe tsaye. Sai annabi miƙe, sai gashi mutu wasu ne ko mutu wasu ɗin annabi daidai take da dogon mutum. Yi tsarin mutu wasu ɗin annabi kenan. Can kuma ga Walid ibn Mugira a tsaye gajere, sai ce ya mazu maz, ba dan sa ka aiki ba, je ka bin wancan gajeren. Annabi da ganin sa ya gota sosai, yana tafiya sai aka annabi kawai na rage kansa da kansa, ina ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa, da ije suka yi daidai da daidai da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da suna da imani da waɗanda suke ayarin Abajan da shi kan sai ya fara sallamawa. Amma ƙarshen mu'amala me ya faru? Sai Abajahal sai ce a'a, ku tsaya, sai ɗauko itace wai ya ɗora, idan nan ne tudu ko nan ne kwari. Kaga da jahilci yana nan yana bibiyarsa.
Sai wannan malamin ce kaga kar ka gwada komai, tashi wanne fi kowa tsawo a nan, in so kake ka daɗa ganewa. Sai nuna Utubatu ɗan Rabi'a, shine kangame ne, ya miƙe tsaye can dogo sosai. Sai ce na tashi wannan, ce wannan katasa sai ya baba baba ba dan isa ka aiki ba, ko magun wancan Annabi Muhammad. Sai ya tafi gun wancan dogon, bayan ya koma gajere sai ga yana tafiya yana sama, kan ya je kusa da shi ya yi tsawonsa daidai da daidai da shi akan idan Aba Jahal. Sai ya koma da baya ce Ubayy ya ci dan harbi ce na wuce, kaga tsohon nan fa ya tsabace yaron nan, ban taɓa ganin mutum yana sama yana ƙasa shi kaɗai ba. Sai ce ba tsafa shi ne ba, haka siffar jikinsa yake, yana canja kansa da kansa wannan. Kuma haka tsarin manzon Allah yake, yana canja kansa da kansa. Akwai sadda aka yi taro ƙofar gidan manzon Allah, da ya hango sai hango bakin ƙofar ga Abubakar, nan ga Umar, sun tsaye bakin ƙofar suna jira annabi fito daga gida, kuma annabi baya nan. Sai ga annabi ya taho, wayannan surukansa ne su biyan. Sai annabi baya so ya keto ta tsakiyarsu, kawai sai canja kama, yana canja kama sai ya taho. Sai Abubakar ya matsa can, Umar ya matsa can, annabi ya shiga. Yana gama shiga daga nan ɗinsa Abubakar sai ya ga annabi ya canja, sai ce ah, mu a fuskar ba mu gane shi ba, ai annabin ne wannan. Ina juya sai ga fuskar manzo Allah ce. Kaga shi kan canja kansa da kansa in ya ga dama, shi annabi alaihi salatu wasalam. Kuma ba wanda yake da wannan ko a annaba ba mai wannan. Allah ka samu dace. To shine Allah subhanahu wataala a nan yake bawa annabi labari, yake bai duniya labari, sun san annabi kamar inda suka san ƴaƴan cikinsu. Inna fariqan minhum, Allah ce wasu ɓangare daga cikinsu ya katumuna alhaqa, suna ɓoye gaskiya, sun san manzon Allah gaskiya ne, suka ɓoye suka ce ai ba shi ba ne, nan gaba zai zo. Shi kuma annabi ya ce in dai wani annabin ya zo ba wani bayana, in dai ya zo bayana, ce to addini ba addinin musulunci ba. Kaji har yanzu kaji motsin wani shiru, magana ta ƙare. Allah ya sa mu dace. An gane. Allah ce wahum ya'lamun, sun san wannan shine annabin a ransu, amma a zahiri ba za a yarda da shi ba. To haka ba Yahudi yake da ba Nasare har yau har gobe suna da taurin kai. Ba a saba samun al'umma mai ni'ima, mai rahama, mai sauƙin karɓar wa'azi, mai tsoron Allah, mai saɓon Allah, mai kuma ina ba ga Allah fiye da al'ummar manzo Allah. Ga su da saurin saɓo, ga su da saurin koma ga Allah.
الله.
Haji tsarin dama haka Allah ya sifata mu. Allah ya samu dace. Na'am.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Gaskiya daga Ubangijinka take, kar ka zamo daga cikin masu kokwantanta, inda Allah ne ya gaya ma haka yake. Na'am.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على
Ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce kowace fuska an gane nan gabas, gabas, yamma, kudu, arewa, duk inda ka sani ko ina, Allah ce gaya duniya ni na kirkire ta kuma tawanci ba mai ita bayan ni. An gane. Allah subhanahu wataala ya ce duk inda ka fuskantar da fuskarka ka fuskanta, kuma gaya mu su ma su fuskanta. To tun da haka ne fastabiqul khairat, ina masu imani ku yi tserere niyan aikata ayyuka na alkhairi tun kan lokaci ya ƙure. Dama kullum Allah ya wa'azi, ya wa'azi, ya ja hankalin kafirai, ya ja hankalin masu imani. To Allah sai ya gaya mumini ce wa'ancan fa ba za su ba, kai da kai ake, kai za ka bi. Dan me? Dan ka samu sakamako a gun Allah irin wanda ake buƙata a same shi. An gane. Aina ma takunu ya atukun lahu jami'an, duk inda kuka kasance a duniya Allah zai tattara ku a wata rana guda ɗaya. Su kafirai ba su yarda da wannan ba, shi yasa suka rarraba. Annabi ma gida uku ya raba duniya, ya ce duk inda ka ga bature ko ba yahude mutumin Rum ne, dan Italiya ne. Duk inda ka ga baki dan Sudan ne. Duk inda ka ga balarabe dan Yaman ne, tun ba maka Yaman take a nan ya arabi ki. Ya arabu shine farkon balarabe a duniya wanda Allah ya ɗaga ma harshen larabci.
Shine kuma asalin kakanninsu Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To kaji dalili. Shi sa manzo Allah da sai ya rarraba ta haka. Allah subhanahu wataala kuma sai yake jan hankalin bayansa masu imani, yake jan hankalin sabon manzo sallallahu alaihi wasallama su rabu da wacce hanyar. Wannan dai hanyar da Allah ya faɗa ita ce hanya guda ɗaya miƙaƙƙiya wacce duk wanda ya riƙe ta ya tsira, tunda Allah ya gama da kowa. Da Allah zai ƙirƙiro Annabi Adam, ai mu duk muna jikin Annabi Adam. Kuma Allah da ya tashi ba gwanin ta ya bai sa hikima da ya tashi ƙirƙiro Adam, Allah subhanahu wataala ai na sha faɗa, Allah ba ɓuya ya halicci Adam bai ce musu ga Adam, a'a, mala'iku igayyata itattara su ga baki ɗaya suka zo suka cika a inda Allah yake so su cika. Sai da mala'iku suka taru sai Allah ne ya ce musu a Qur'ani, sai ya ce da su inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani halifa na a duniya. To mala'iku sun ga kafin Adam ya shiga duniya ai akwai bayan Allah a duniya, akwai bannu, akwai jinnu, akwai janna, duk sun zauna sun yi wata kuma shekara 7,000 bakwai suke. Ka san Allah bakwai bakwai ya tsaro. Mu ma da Adam zuwa yau har zuwa ta shekara 7,000 za a yi. Da Adam fa yau ba a shekara 7,000 ba. 7,000 ka samu malami mai irabi ka ce da Allah buga mun daga annabi wani zuwa kaza shekara kaza, daga annabi wani zuwa kaza. Wallahi da Adam duniya har yau ba a shekara 7,000 ba. Zuwa zamanin manzo Allah shekara 5,000 ne ko ba ɗaya ne. Annabi shi kuma ya ce to ba zan shekara 2,000 ba ƙasa Allah zai tashi alƙiyama. Sai ake bibiyar hijira har yanzu gata shekara 1445. Yasa komai to ai baka gangara aka yi ba, ai gangara aka yi abu ya to lalacewa. Ka gani yadda wa'ancan bannu suka yi bakwai 7,000, jinnu suka yi 7,000, janna suka yi bakwai, to shi ma Adam Allah ya tsara mana shekara 7,000 za mu yi a duniya, kowa ya koma ga Allah. Shi za ka ji manzo Allah ce ai daga kaina ba wani annabi, daga Qur'ani ba wani littafi, daga kaina sai tashi alƙiyama. Ita za ku saurara nan gaban abin da aka fuskanta kenan, sai alamominta da tsare-tsarenta da zai zo ga baki ɗaya. Ba yasa ba duk mai hankali sai kansa hisabi, ya lallaba ita bin Allah, yana so baya so, ina tuba, ina hailala, ina salatin manzo Allah, ina ba har Allah ya raba duniya lafiya. Abin da ake buƙata kenan. Duk mai hankali zai so ya cika da imani. In ka ga mutum ya bar kansa haka, a'a, ya samu kuskure. To kaga a nan dan uwa, Allah subhanahu wataala da ya tashi zai wannan ya tara mala'iku a wannan fada, saboda sun ga wa'ancan sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wasu dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Ubangiji, ya yi ka sanya a duniya wanda za su rinka barna suna zub da jini, alhalin gashi mala'ikunka muna tasbihi muna godiya wa nuqaddisu lak, muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Allah ce mala'iku na san abun da ba ku sani ba akan wannan Adam din, saboda Allah bai kirkiri mutum ba gaba ɗaya halittarsa, sai ce kuma zai kirkiro mutum ɗaya, mutum ɗaya ɗin nan shi zai cika duniya gaba ɗaya, ƙwaya ɗaya tak. Sai suke mamaki, to shi wannan mutum ɗaya haihuwa zai ta yi koya aka yi? Kaga ba sani ba kenan, da sun san hikimar Allah to ba za su yi wannan karatun ba. Allah ya ce kuma shi ya san abun da mala'iku bai sani ba, domin duk abun da za su sani shi zai sanar da su, to bai gaya musu yadda zai ba. Shi sa Allah subhanahu wataala sai ya kirkiro ƙasa, ƙasa kala kala kala, na sha faɗa kala 11. Dan Allah kai bawansa ya nuna ma ba ga yanda ya tsara ka, ko ba tsarin ka ba ne, tunda Allah ya tsara ka to ka tsaya ka nutsu ka san abin da kake yi. Allah dan ya nuna mala'iku wani abu da yake komai na Allah a tsare yake, sai ce Jibrilu je ka kafar gadon al'arshi ko ƙasa tana nan tana haɗiye kanta da kanta, za a ganta kamar jan kiyashi yam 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 yam, fari ya haɗiye baƙi, baƙi ya haɗiye ja, ja ya haɗiye farin, haka za su ta yi. Ka je ka ɗebo ta, da ita zan ƙirƙiro Adam. Kaga Jibrilu zuwa ya fada, yana zuwa ko sai ta da ƙasa da ya damƙe ta tana motsi a hannunsa, sai ta ce Jibrilu dan girman Allahu a gunka kakka ɗebe ni. Jibrilu kalli girman Allah, Sai ajiye ƙasa. Ya dawo, Allah ce Jibril na ƙasa ce tsarki ya tabbata gare ka. Ya arhamar rahimina, na dan kota ta ce dan girman ka a gona kan ɗebo, girman ka yana ɗebo. Allah ce Mika'il ka je ka ɗebo. Shi ma ta gaya ba haka. Ya dawo Allah ya tambaye shi gaya ma abin da Jibril faɗa. A'a, sai Allah ce Israfil kai je ka, shi ma haka. Azra'il je ka. To Azra'il da ya tashi sai ya tafi da mashi. Ina zuwa da in soka mata a gefe ƙasar. Ka san ba za ta yi saurin shagalta da Imam magiya ba, ta kanta za ta yi tuko. Ya girgiza, ya damƙe ta. Can ya tuwo sai ta ce ya Azra'ilu don girman Allahu abunka ka aje ni kakka gani. Ko kula ta bai ba, sai da ya kafa da la ilaha illallah. Ya ajiye wannan ƙasa tana ta kuka a gaban Allah. Adadin ƴaƴan Adam kaf kenan. Sai Allah ce Azra'ilu ya ƙasa ta ce dan girma na agunka ka ɗebo ka ɗebo. Yace tsarki ya tabbata ga Allah. Cika umarninka ya fi wannan mage da taimu. Sai Allah ce to zan ƙirƙiro tuba ba sunanta almautu mutuwa zan baka. Wannan taban da ka gani zan ƙirƙiro su mutane kai zaka dinga kashe musu, daga yau na zare ma tausayi ba kai ba tausayi da ka sauka aiki na zaka yi kawai.
Allah.
Yasa an Azra'ilu zo kawai nemi la ilaha illallah.
Muhammadu
To shi ba magiya zaka ce dan Allah ya ƙyale can an yi magiya bai ƙyale kai waye kai.
Allah.
Da zai ƙyale ta sai ƙyale ta. To bai ƙyale ta ba. To haka Allah subhanahu wataala sai ya tattara ta. Akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai mai kanwa-kanwa, da mai gishiri-gishiri, da mai ƙarni-ƙarni, da mai bashi-bashi, da mai ɗoyi-ɗoyi, da mai sukari-sukari. Haka Allah ya cakuɗa su. Duk wannan akwai a jikinmu nan. Allah ya cakuɗa biyadil qudrati, hannunsa na iko na mulki na isa ba irin wannan ba. An ce hannun Allah shine kun fai kunu. Mala'iku kaga ƙasa tana dukan kanta da kanta ba tare da kowa ya taɓa ta ba. Su mala'iku haka suke kawai suna kallo. Da ta gama sai Allah ya ce Mika'il ballo ruwa a kanta na kwana 40 na farin ciki. Mika'il saki ruwa akan ƙasan nan sai ta koma taɓo, sai iga taɓan yana cakuɗa kansa da kansa, ya kwaɓa ya kwaɓa ya kwaɓa sai da ta bushe ƙauƙau. Allah ce Mika'il a yi mata ruwa na ɓacin rai na shekara 40. Yasa kullum ɗan adam baƙin cikinsa shi ne ya fi yawa akan farin cikinsa. Duk da kai da farin cikin ka tuno maka da Allah, an kana da imani sai ka canja nutsuwa gaba ɗaya. Kaga duk girman ka duk matsayin ka an ka mutu daji za a je a kai ka a dawo cikin gida a ci gaba da harka. Kuma a haka kake in baka sani baka sani kai kanka tanadi. Dole ka duba girman annaba ina da annaba 120,000 da duk sun mutu. An tona ƙasa an binne su. 313 an tona ƙasa an binne su. Illa kaɗan annaba uku ne kawai suke a duniya. Bi ma ɗaya bai sauko ba, annabi Isa zai sauko nan gaba. Akwai Hadir yana nan, akwai annabi Iliyasa yana nan. Shi kuma annabi Iliyasa kwanansa ma ya ƙare, Allah ya ƙara masa. Kwanansa ya ƙare. Ka san in ka matsa la ilaha illallah to Allah sai ya ƙara ma kwanaki. A Ummul kitabu tana hannunsa. Shi Azra'ilu gobe za ka mutu. Shi kuma Allah akwai wani sirri a hannunsa ba wanda ya san wannan sai shi. Sai ya buɗe ya ƙara ma sai a gaba ka mutu ba. Su ce ya Ubangiji kwanan ba ya ƙara, ce eh na ƙara masa. Ummul kitabu ni na santa ba wannan ya santa sai ni.
Allah.
To ka ji dalili. Shi annabi Iliyasa mutuwa ce ta zo masa sai rinka raki. Yana ƙara yau kan dutse. Azra'ilu ce wai Iliyasa kai annabi ne ba. Baka da laifi a gun Allah, me na kuka? Yace ba kuka nake ba, kullum sai na yi la ilaha illallah miliyan 40. Kullum ka zo na annabi miliyan 40. Wanda wallahi an fitar da wannan. Idan ka karanta la ilaha illallah miliyan 40 da miliyan 4 da dubu ɗari huɗu da dubu arba'in da dubu huɗu da ɗari huɗu da arba'in da huɗu. Wallahi in kai shi ne ismul azam. Ko wannan kadan aka ce la ilaha illallah a ranka zama kaza sai ta koma, wallahi ka zo ka jarraba. 40,000, ai miliyan 40 kacal. 40. Sai ka je ka tsara ka ga nawa nawa za ka yi kullum. Nawa nawa za ka yi kullum ka tsara kanka. Ita ce ismul a'azam wannan malaman li'irabi suka fitar. In dai kai wannan duk abin da kake so Allah zai baka, zai baka. Kuma sai Allah ya ƙara ma a rayuwa.
Kuma rayuwar ta tafi cikin kyau, cikin tsarki, cikin dacewa. In ma ka roƙa Allah ya baka, to Allah zai baka, sai dai kawai kar ka je lokacin kuma da komai zai zama matsala. Lokaci Allah shekara 150 aka baka 150, ka kasa cin abinci, ka kasa sha, sai ana ɗora maka, ai kaga ta ɓaci. Kawai a cika da imani, dama an kai wannan cika da imani ta tabbata, to ka ji dalili. Shi sa idan mutum yana so, ga fili ga mai doki.